Assalamu alaikum. Sheikh Saibu Raddi, ina fata da kai da iyali kuna lafiya.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dr. Fuad, muna nan lafiya, da fatan kuma haka.
Mu muna lafiya, Sheikh. Abinda muke ji, al'umma ke ji, wai tsakanin ku yan sufaye kun je kun hada baki, kun yi wani yarjejeniya, kun yi wani maja tsakanin ku da yan Kur'aniyun, domin me? Domin a kife ko mu ce a dokin maganganun da yake al'umma na manzan Allah, wato majority sun yarda kamar shi ke cikin littafin hadisai, domin a doki wannan magana jefi a sa shara. Wai wannan maja kuka je kuka yi. To ku kuma kuka ce ba haka bane, ba haka bane. To yanzu tun da kana tare da mu, ya kamata in jefa maka wannan magana kai tsaye. Sheikh, gaskiya ne ku yi maja? In kun yi ne, me yasa kuka yi? In ba ku yi bane, menene gaskiyan zancen nan? Domin ranar Talata, a ranar ina ce Alhamis, za mu zo mu yi wannan cikakken tattaunawa ƙarfe 9 agogo na Najeriya na dare kenan, agogon Ghana ƙarfe 8. Amma yanzu haka ina son ka doki ko da minti 10 ne ka yi bayani kaɗan game da wannan zarge na majan da aka ce ku yi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. To, wannan batu lallai haka ne, kuma akwai fuskar da ta sa dole al'umma za su ga cewa akwai kamanceceniya tsakanin tafiya ta sufaye a yau da kuma tafiyar da 'yan ƙur'aniyun suke. Na farko, sakamakon dai mu an ne mu akan adalci. Ubangiji ta'ala yana cewa wala jirimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ku yi adalci ko da ga magautanku ne. Tsayar da adalci shine yafi kusa da jin tsoron Allah ta'ala. Kar ku ga mutum ta laifantar da ku ta sa ku gaza tsaye masa da adalci ko kwatanta masa adalci. So saboda haka duk wanda yake kan wata aƙida, to mu muna masa adalci iya daidai gwargwado mu masa matsayi. Wannan ba ta sawa wato kamar mu yasar da mutum gaba ɗayansa ko mu yasar da ɗa'ifa baki ɗayanta. Sakamakon kwa Ƙur'ani ya zo mana da cewa hatta mushrikai idan suka nemi mafaka a wajen manzon Allah ya ba su mafaka. Allah yana cewa wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amanahu zalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, kasancewar mu duk abin da ya zo ba wai kawai muna kallon wane ne yake kan wannan abin ba, sai mu ƙyanƙyame shi, garin kuma ƙyanƙyamar tasa da nuna masa ƙiyayya, mu ƙyanƙyami abin da yake kai ko da gaskiya ne, ko mu ƙi abin da yake kai ko da gaskiya ne. Mu ba haka muke ba. Duk al'amari na addini muna yi masa kallo na insafi da buɗaɗɗen ƙirji. Mu kalli wannan abin, menene manhajinsa, ta ina ya fara, kuma sannan ina aka nausa da shi, sannan menene gaskiyar wannan al'amarin, sannan kuma menene abin da ba gaskiya ba a ciki. Muna tsayawa mu yi wa dukkanin matsala ta addini da ƙadiyya irin wannan kallon, ba ma mata sassauƙan kallo ta inda kawai da ka kalli mai aƙidar akwai wani abu tsakaninka da shi, shikenan kawai sai ka far masa. Wannan ba daidai ba ne. An ce fanzur li zatil qawli la lil qa'ili fal haqqu maqbulun walau min jahil. Ka kalli me ake faɗa, kai hukunci akai, ba wa yake faɗa ba. To wannan ce ta sa za a ga kusan sufaye ba mu da rigima ta gaba da gaba da kusan dukkanin ɗawa'if, Allahumma illa ɗa'ifar salafiya, wacce daman ita kai tsaye take ƙoƙarin ba a ma assasa ta ba sai don ta yaƙi sufancin, ta yaƙi dukkanin wata karantar manzon Allah ta haƙiƙa da lubbin addinin. Wannan kusan ita ce kaɗai wacce ake ganin ana gaba da gaba da ita. Amma dukkanin wanda zai zo, to za mu girmama fahimtarsa, za mu girmama aƙidarsa. Inda muka haɗu mun haɗu, inda muka rabu mun rabu, kuma mukan iya yi wa junanmu nasiha akan dukkanin abin da muka ga ɗan uwanmu yake kai wanda ba daidai ba ne, ko aƙida ce wacce take ba daidai ba. To don haka abu na uku, su ma 'yan ƙur'aniyun a yau ake ganin cewa akwai fuska ta kamanceceniya wato wajahu shabahi tsakanin su da sufaye, wanda duk da cewa a cikin sufayen akwai waɗanda suke ƙalubalantar wannan al'amari, don suna ganin cewa kamar su 'yan ƙur'anin a yau sun yi caga 'yan izala, su kuma 'yan salafiya al'umma ce kamar yadda na faɗa ta saka sufanci a gaba. Don haka sai 'yan ɗariƙu da sufaye suke ganin cewa ita tafiyar ƙur'aniyun, tunda ita ma tana wasar salafiya, kamar ta zamto wato ƙawace, sun ƙulla ƙawance a junansu ta wannan fuskar. Wanda ni da ike wannan zancen ba ta wannan fuskar na kalla ba, ina kallon al'amari ta fuskar abin da ya haɗa. Yanzu misali, kaga dogaransu Alƙur'ani ne, to dole ne duk wanda ya ɗan fari a Ƙur'ani, wanda duk duniyar musulmi mun haɗu cewa babu wani littafi mafi girma, mafi tsarki, mafi ɗaukaka irin Alƙur'ani mai girma. Babu wani littafi wanda yake maɓuɓɓugar addini karo na farko irin Alƙur'ani mai girma. Babu wani littafi da Ubangiji ya yi alkawarin tsare shi da kare shi irin Alƙur'ani mai girma. Duk malamanmu mun sani littafi ne na jin kai, littafi ne na shari'a, littafi ne wanda babu wata saiwa na addini face sai da Allah ya da shi a cikinta. Shine faɗin Allah: ma farradina fil kitabi min shay'in summa ila rabbihim yuhsharun. To duk wanda ya zo ya dan farewa wannan babban littafi naka, to sai kake ganin kuma a gefe guda akwai abin da kuka samu saɓani da shi, ko wanda kake ganin bai fahimce shi ba irin naka akan wannan, to duk lokacin da kace kai tsaye zaka durfafe shi ka kai masa hari, to ƙila garin rashin yin taka tsantsan a ciki, ka ajiye shi a gefe kuma ka koma yin farmaki ga wannan littafi din, wanda kuma yanzu abin da yake faruwa kenan, tunda har a Facebook muna ganin ana nuna mana irin yaran da suke rubutun cewa wajibi a zo a zauna da Masussuka a titsiye shi dan a nuna masa gazawar Alkur'ani, wal iyazu billahi, da cikar sunna. To kaga irin wannan kankanin kallon sama-sama da kallon hadarin kaji shi suke wa abun, shi isa aka fada. Yau musulmi ba wai Masussuka suke wato suke kalubalanta ba, sun dawo ma kawai kalubalantar Alkur'ani mai girma, sun dawo challenging ɗin Alkur'ani. To wannan dole ne a wato takawa al'umma birki a kai, kuma a duba musu hanya, a haska musu ita da tosila don su gane me suke. Kar ƙiyayyar wannan shehin malami ta kai su ga farmaki ga Alƙur'ani, wanda kai wa Ƙur'ani farmaki kai wa Allah ne farmaki kai tsaye. Tunda dai babu inda aka ji sun ce su ba su yadda da annabi ba, ko ba su yadda da manzon Allah ba, ko ba su yadda da zancen annabi ba, inda suka faɗi wannan. Inda suke da shakka shine suka ce wannan riwayoyi mahakiyai su ne su ba su yadda da su ba, saboda su ba a ɗauki alkawarin kare su ba. Don haka ne ma aka girka ilimi na jarhi da ta'adili domin a tantance menene ko su wane ne magaskatan da in suka ce abu daga annabi ne za a karɓa, su wane ne maƙaryatan da ko da sun ce daga annabi ne za a mayar musu kayansu, ba za a karɓa ba. Saɓanin Ƙur'ani da Ubangiji ta'ala yake cewa: inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da shi kuma mu za mu kiyaye shi. Inda misali Allah ta'ala a tasu fahimtar kenan cewa da Ubangiji ta'ala ya tabbatar da cewa duk abin da za a rawaita hujja ne a addini, to da Ubangiji ta'ala da kansa zai ba sa kariya. Amma rashin wannan ba da kariya ɗin kai tsaye shine suke ganin su cewa da akwai shakka a ciki. Mu kuma inda muke muna kan cewa a'a, lallai mun yadda da riwayoyi da aka rawaita daga manzon Allah, sai dai riwayoyin su bi ta kan tsarin manzon Allah, yanda manzon Allah ya karantar da duniya, kuma malaman hadisi suka rawaito kuma suka inganta. Amma mafi yawanci duk sun sauka daga kan layin nan, in ban ce dukkan malaman hadisi ba. Menene tsarin manzon Allah? Shi tsarin manzon Allah ya yi emphasizing ne akan me aka faɗa, wanne saƙo aka ciro daga gare shi, ba wa ya ciro saƙon ba. Ina nufin batu akan matani da isnadi. Mu abin da muke kai a yau shine ba wa matani kulawa da lura fiye da me, fiye da isnadi. Saboda shi manzon Allah batu yayi akan matani, bai yi batu akan isnadi ba.
Babu wani mahalukin malami da zai iya tabbatar maka da batun isnadi. Annabi bai san da isnadi ba. Abinda annabi ya sani shine me aka ciro. Shine annabi yake cewa idza sami'tumul hadisa anni ta'rifuhu qulubukum wa talinu lahu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum qaribun fa ana aulakum bi, wa idza sami'tumul hadisa anni tanfiruhu qulubukum ko tunkiruhu qulubukum wa tanfiru minhu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum ba'idun fa ana ab'adukum min. Annabi yana magana akan girma, akan mutunci, wanda wannan hadisi yake kan doran ayoyin irin su wa innaka la ala khuluqin azim, irin su faɗin Allah laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kasira. Dan haka mu a fahimtar mu, dukkanin wata riwaya abin da za mu mai da hankali a kanta wannan saƙo take bayarwa. In wannan saƙon da take bayarwa mutunci ne, girmama addini ne, girmama manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ne, tabbatar da ainihin aiki da karantarwar da manzon Allah ya zo da shi ne, to wannan riwaya mahakiya muna yadda da ita kuma muna karɓar ta kuma muna yin aiki da ita, kuma a haka muke. Saɓanin wanda ya ce a'a, shi dukka ma baki ɗaya ya ajiye. To wanda ya ce ya ajiye, ni da ire-ire na ba ma musu kallon kai tsaye mu ce ko murtaddai ko kafirai, dan ba su fito sun ce mana sun ƙi zancen annabi kai tsaye. Cewa suka yi da shakka, kuma shakkan nan in aka duba za a gani, dan duk abin yadda aka tsara ilimin karɓar hadisin zaka ga lallai a cike ke da shakkoki. Misali, riwaya ce zaka zo sai ta ce maka ruwiya an ibn Abbasin, ko a ce ma an ibn Abbasin, sai a ce fi ma ya hasabu Hammadu. An rawaito na hadisi daga Abdullahi dan Abbasu a abin da Hammadu yake zato. Kaga kenan an fara gina tun farko ma isnadin akan mi? Akan zato. To su sun kalli wannan ne. Sai muke ganin cewa ni a fahimta ta, duk wanda ya musu fahimta cewa kamar sun ƙi annabi ne ko sun ƙi zancen manzon Allah ne, to kamar bai musu wato adalci ba. A'a, su suka ce wannan hanya ɗin akwai shakka a kanta. To idan za mu musu raddi, in raddi mutum zai musu, to sai ya yi musu a bisa kan abin da suke kwabo da kwabo, babu daɗi babu ƙari. Wannan kenan. Sannan abu na biyu da in ke so in ƙara jan hankali da shi a cikin wannan takaitaccen a promo ɗin, halin da ƙasarmu ta tsinci kanta. Kaga yanzu a kwanakin nan na baya, ba a daɗe ba aka samu mutumin da a Kano ya ce su irin wannan hadisai na karamomin annabi dai tatsuniyoyi ne, ma'ana ƙarerayi ne. Kaga kai tsaye fa ya ƙaryata shi ma hadisan, ya ce duk ƙarerayi ne kawai. A lokaci guda kuma shi mai yanci ne, yana shekar iskar yanci, yana duk abin da ya ga dama. Kuma mai wannan zancen shi zai zo ya zagi wani, ya ce ai ga ni can shi ma maƙiyin hadisin annabi ne, maƙiyin annabi ne, tare da cewa wannan hadisan da ya ce tatsuniyoyi ne, bai tabbatar da su ba fa cewa tatsuniyoyi ne a ilmance. A'a, wannan hadisai ne waɗanda suke tabbatattu, sai dai shi matsalarsa da su sun girmama annabi, sun ɗaga darajar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To don haka in ke kira ga al'umma, a sawun farko malamai na ƙasar nan, duk lokacin da ƙadiyyar addini a yanzu ta tashi, to malamai su ne sawun gaba wajen ƙara watsa mata, wato zan ce fetur, tana ƙara gobarewa da kuma ƙara gaba da rigingimu a cikin al'umma. Ta wacce hanya? Ta hanyar cewa a kama malami ko a ƙulla a ɗaura malami ko a hana shi karantarwa, wanda ba wata hanya daga cikin waɗannan matakan da zai dakatar da yaɗuwar aƙida. Babu. Kamu baya dakatar da ita, ɗauri baya dakatar da ita, hanawa baya dakatarwa. Menene zai dakatar da ita? Shine ƙalubalantar ta a ilmanci. In yanzu misali suna ganin Sheikh Malam Yahaya wannan aƙida da yake kai matsala ce ga addini, to abin da ya kamata su yi, ni a tunanina malamai ba ganin su za a yi a gidan gwamnati ba. Abin da ya kamata za a yi, a gansu a teburi suna tattauna matsala a ilmance, yadda za su fito wa da duniya ita a ilmance, za su ɗiga wa mugunyar magani a ilmance, yanda koda wani ne yake son ya fahimci Shehu Malam Yahaya, to ba zai fahimce shi ba, saboda a nan an masa wani ƙwaƙƙwaran rigakafi a ilmance wanda ya shiga cikin ƙwaƙwalwarsa ya tsarga ta. Amma cewa kafiri ne, Mushriki ne, murtaddi ne, a kama, wannan ba magani ba ne. Wannan shine salon da yanzu ƙasar nan take kai. Malamai sun bar aikinsu na malintaka. Shi duk abin da ya zo a batun addini a kuma layin ilimi, to da ilimin ake magance shi, da baki da wallafe-wallafe waɗanda suke masu amfani, tare da girmama aƙida da fahimta, ba tare da kuce da yarfe da cin zarafi ba. Wannan shine kiran da a ƙarshe in ke yi wa malamai na wannan ƙasa tamu mai albarka, su yi wa Allah, su yi wa Annabi, su dinga kallon al'amura da idan basira, ba su dinga yi wa al'amura ƙanƙanin kallo ba. Na'am.
Sheikh, wato akwai kafin ranar wato Alhamisin, na ga wani abu kaɗan da yake ka faɗi da yake ya shige min duhu. Nan kuma Qibla FM, in abu ya shige muna duhu, muna sa haske kan abin nan ne, mu faffafasa abin nan ya fito, ba dunkule magana kuma nan. Sheikh, cikin magananka ka ce waɗanda suke ja da yan Kur'aniyun nan, kai ka fahimce kamar suna cewa Kur'ani wato ya gaza ne ko ya kasa ne. To wannan magana kuma na farko kenan. Na biyu kuma ka yi magana ka ce kamar wato akwai waɗanda suke karyata wato mujizan manzan Allah na hadisai da aka yi magana kai, ka gani, da sauransu. To amma waɗanda suke suna karyata wannan mujiza irin na kaciya da sauransu, shine inda hankalinka yake. Wannan mutanen na sun ce abin bai inganta ba, kuma abin da ya inganta shine mujizan da Allah ya bashi shi kadi. To su yan Qur'aniyunu, wannan mujiza guda gudan da kake son ka fault wancan na su ma sun ce wannan kuma karya ne, domin me? Cikin littafin hadisi aka fito da shi. Yasa kai da su kuna da matsala kenan nan, domin Alkur'ani shi zalla babu zancen an haife manzo Allah da kaciya da kwalli ciki. Kai kuma ka ce akwai wannan mujiza tare da manzo Allah kuma yana na cikin littattafai.
Ai Baraka ji, ai dan Qur'ani ba inda ya zo ya faɗi irin wannan maganganun na rashin ladabi a janabin manzon Allah.
Na'am. A'a, amma ya ce shai.
A'a, baraka ji.
Na'am shai.
Tsaya ka ji. Ai ba inda ya ƙaryata waƙi. Ai ita haihuwar manzon Allah da wannan karramawar da Allah yi, ai waƙi'i ce. Ai abu ne wanda yake waƙi'i, haihuwa ce sunanta, aka yi hikayar a hadisance, amma waƙi'i ne. Ba inda dan Qur'ani ya ƙaryata waƙi'in da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amma shai kai haƙuri, shai kai haƙuri. Ina so ko da su ɗaya ne, ka taba jin malaman Qur'aniyun sun ce kamar sun yadda kamar wannan hadisin nan gaskiya ne, an haifi manzara da kaciya da kwalli, ka taba ji?
A ban taba ji ba.
To nan na ce kai da su kuna da matsala kenan, domin kai ka imani da wannan magana kamar haka aka yi, su kuma sun ce wannan maganan nan ba gaskiya ba ne, domin cikin littafin hadisai aka samo shi. Yasa a wurinka littafin hadisin nan gaskiya ne, gaskiya na da yawa cikin su shine wannan. To irin wangan ga mutane suka ce wai ina ma'anan wannan majanga in dai an yi ta.
Baraka ji.
Allahu akbar.
Misali, ban ji ba da harafi sun faɗa, amma kuma ba su musata ba.
To ranar Ranar Alhamisin nan su zo su faɗi.
Amma ba su Musa ba.
Eh, domin ka zo kai bayani an buɗe full lines.
Su zo su faɗi da bakin Yawwa.
Mun gode maka Sheikh Sahibul Raddi, Allah saka maka da alkhairi.
Allah saka.
Allah kai mu ranar Alhamis.
Amin ya rabbal alamin.
Masha Allah. Sheikh Sahibul Raddi kenan, wato Sheikh Yakubu Sahibul Raddi ya zo join mu on Qibla FM ya yi bayanat, kuma ranar Alhamis ƙarfe 9 na dare agogo na Najeriya, agogo na Ghana kuma ƙarfe 8, live on Qibla FM za yi ta. Until then, suna na Fuadu Umar, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.